Baya ga halartar wani taro da aka gudanar na wayar da kan matasa kan illar tsaurin ra'ayi, Babban Hafsan Hafsoshin Tsaron Najeriya Janar CG Musa ya kai ziyarar dubiya ga dakarun da suke jinya a asibitin sojoji na Barikin Maimalari, tare da rakiyar Kwamandan Rundunar Haɗin Kai Manjo Janar Abdulsalam Abubakar da sauran jami'ai, sun yi wa sojojin da ke murmurewa daga raunukan da suka samu a filin daga fatan samun sauƙi. Janar CG Musa ya gabatar da Dr. Paul Odili, wanda ya yi alƙawarin tallafawa sojojin da suka samu nakasa a yayin da suke ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Farkon zuwan shi a Maiduguri, ya ce yana so ya zo ga sojojinmu da aka jima ciwo, don shi ma yana da abun da yake so ya basu. Zuwan shi nan ya shiga ya gansu, kuma ya tabbatar musu cewa yana tare da mu, yana so ya taimaka. Akwai kayan aiki na rarren aikin da ake asibiti da yake da shi bai amfani da su, ya ce duk zai turo mana a nan.
Dangane da taron da aka gudanar a Jami'ar Maiduguri, Babban Hafsan Hafsoshin Tsaron ƙasar ya gargaɗi matasa da su guji shiga ƙungiyoyin da ba na ƙwarai ba, yana mai baiwa jama'a shawara da su haɗa kai da rundunonin tsaro domin samun dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa.
Muna son matasa su gane cewa dukkanmu mu haɗa kai da 'yan tsaro mu samu zaman lafiya. In ka duba, yawanci 'yan ta'adda da ke wannan abubuwa duk matasa ne. To so yanzu abin da muka yi yau, mun kawo waɗannan, mun nuna musu cewa ya kamata su ma su yi magana da junansu. Domin in suka yi magana da junansu za su hana an da zarar su ma sun gane cewa su ma kada su yadda wani ya zo ya ruɗe su, su je su ɗauki bindiga su yi wani abu, duk zai taimake mu. Abin da ya sa muka zo kuma yau kenan.
A nasa ɓangaren, Dr. Paul Odili ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da dakarun soji ke yi wajen kare martabar wannan ƙasa.
I have come to see our wounded heroes, the people that have made this country safe for all of us to be in. And I'm happy our CDS, thank you, sir, for making it possible for me to be here today. Number one thing, I've had the opportunity to say thank you. I shook hands to almost, there were 75 of them, yes, sir. And I'm able to say thank you to each one of them. And I'm grateful to God for the opportunity to say thank you for these men who has made us survive in this country.
A ƙarshe Janar CG Musa ya jinjina wa manema labarai saboda irin sadaukarwar da suke nunawa a kan aikinsu.
Kuma mun ce mun gode, ko kuma 'yan jarida mu ce muku mun gode taimakon da kuke muna.
Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga asibitin sojoji na Barikin Maimalari da ke birnin Maiduguri.